Wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah, a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muke gani, na kawo mana key factors na airdrop ɗin Catizen guda huɗu, wanda shine suka ce za su yi amfani da shi. Tintini sun yi ta bayani akai, wanda akwai BKT, Profit Speed da kuma Fishcoin Consumption da WCATI da kuma XZen, waɗanda wannan su ne key factors guda huɗu da za su yi amfani da su gurin bayar da airdrop na Cati, insha Allah. Wanda idan muka duba, na yi kawo mana screenshot na inda za a gansu a cikin shi Catizen game, da shi wannan BKT production, profit speed da kuma fish consumption, da wannan asset ɗinka wanda shine WCATI da kuma XZen. Wanda yanzu zan shiga cikin shi wannan bot na Catizen domin in buɗe in nuna wa 'yan uwa, in kuma yi mana ƙarin bayani akan yadda zaka sami kowanne daga cikin su, insha Allah. Sai a biyo ni har zuwa ƙarshen bidiyo ɗin. So gashi nan yana kan buɗewa, wanda kamar yadda muke gani, gashi yanzu haka ya buɗe. Kuma abu na farko dama da yake fara faɗo maka idan Catizen ya buɗe shine wannan offline earning ɗin, wanda shi wannan offline earning ɗin, idan muka duba zamu ga akwai wanda ake collecting free, akwai kuma wanda sai ka biya adadin fish. Wanda idan muka duba zamu ga wannan yanzu mage ne za a bamu guda 391 akan kifi 520, wanda idan har ta taru magen ta kai kusan 1000, zaka ga adadin kifin da zaka biya shi ma bai fi 1000 ba, yawan ta sauƙin ta, wanda zaka ga ko yanzu duk mage ɗaya bata kai fish guda biyu ba. Saboda haka akwai sauƙi sosai, wanda zan dawo insha Allah a ƙarshen bidiyo ɗin na mana bayani akan shi wannan abun da alfanun sa da amfanin da zai yi maka da yardar Allah. So directly idan muka zo cikin shi Catizen ɗinmu, inda zamu ga wannan key factors guda huɗu shine guda biyu zaka same su a nan gurin mine ko kuma gurin invitation. So idan mun shigo gurin mine misali, gashi nan inda aka taba, inda aka sa mine ɗin nan, in ka taba za ka ga akwai wurin asset, wanda wannan asset din muka duba za mu ga anan akwai WCATI. Daga cikin asset din akwai WCATI, wato waɗannan su ne in-game tokens guda huɗu da Catizen suka yi amfani da su. Akwai BKT, akwai Fish, akwai WCATI, akwai XZen, wanda dukkanin su waɗannan in-game tokens ake kiran su, kamar coins ne su ma, amma kuma in-game tokens ne wanda su ba listing ɗinsu za a yi a kasuwa ba. Amma yanzu haka in muka duba za mu ga ai purchasing ɗinsu ake, ana hada-hadan su, amma a iya game ɗin ne, amfanin su a iya game ɗin ne. So su ne ake ce musu in-game tokens. So daga cikin waɗannan in-game tokens ɗin, kowanne akwai amfanin shi. Shi wannan BKT, tun a baya mun yi bayani, ana amfani da shi wurin sayan mage ne da upgrading level. Wannan balance ɗin ba shi da wani amfani a gurin ka face ka riƙa sayan mage da shi kana upgrading level. In muka duba zamu ga, idan na dawo baya a nan gurin, za ku ga wannan adadin balance ɗin shine a nan gurin, gashi nan. In muka duba yanzu haka ina da 15,983 AA, yanzu ya koma 15,987 AA, tun daga shi nan waɗannan ma'aikatan lafiya ɗin da suke zuwa suke duba magenka, duk dubawa za su baka reward na wannan BKT ɗin. Sannan nan ma ga production ɗin sha ilau yana samar maka per second, yana ƙaruwa a nan wurin insha Allah. So saboda haka wannan shine BKT. Amfanin shi shine ka yi amfani da shi ka saya mage, ka yi upgrading level. Ba shi da wani amfani bayan wannan. Karka ce wai wannan balance ɗin zaka tara shi kai amfani da shi. Sannan sai abu na biyu, shi kuma idan muka duba zamu ga fish coin ne. Haka shi ma fish coin ba shi da wani amfani face ka zo ka yi fishing, kamar yadda muka nuna ƴan uwa a bayan da ake yin fishing ɗin. Zaka zo ka yi fishing domin idan kai fishing zaka iya kama kifi, za kuma ka iya samun BKT. Zaka iya samun BKT. In muka duba, wannan shine adadin BKT da na samu a duka fishing ɗin da na yi. So wannan kenan. Sannan bayan nan kuma ana iya amfani da shi a ilau a sai high level mage. Kamar misali in ka zo wurin pit ɗin nan inda ake sayan mage, zaka ga a nan gurin ga maguna nan daban-daban, wanda idan zaka saya high level mage wadda take da level babba, kamar yanzu a nan idan ina son in saya mage mai lamba 50, sai na sa kifi 628. Idan ina son in saya mage mai lamba 51, sai na sa kifi 645. So wannan shine amfanin shi ma wannan balance ɗin naka na kifi. A cikin in-game tokens guda huɗu, waɗannan guda biyun yanzu duk na gaya mana amfanin su, ba su da wani amfani bayan wannan. In zaka tara su, duk adadin yawan da ka tara, idan aka zo snapshotting na airdrop, wallahi ba za su baka komai ba idan baka ƙonar da su ba. Saboda haka wannan shine amfanin da zaka yi da waɗannan abubuwan guda biyu kamar da faɗa ma. Sannan sai WCATI da XZ. Su shi kuma WCATI an same shi ne ta hanyar wannan launch pool ɗin, wato akwai pool da Catizen suke tsarin yi wanda za su zo ake yin staking ɗin token ɗinsu na Cati, ana generating wasu sababbin project. Kamar yanzu haka akwai game da suka yi launching wata mai suna, ina ga ko Bambu ne ko menene, ban dai riƙe exact sunan nata ba. In ka shiga game center nasu zaka gani, wanda akwai token ɗinsu wanda za a yi listing ɗin shi shi ma a kasuwa. Kuma yanzu haka idan aka yi launching ɗin Cati, za a zo a samar da pool da za a ke staking ɗin wannan Cati ɗin, ana generating ɗin shi wannan token ɗin na wannan game ɗin da ake playing. So shine amfanin wannan pool ɗin. Saboda haka dan su gwada shi su tabbatar wa da duniya cewa wannan model ɗin da suka samar zai yi aiki, shine suka gwada shi da wannan WCATI ɗin, wannan in-game tokens ɗin. Saboda haka sun gwada shi na ɗan kwanaki ne. Idan muka duba zamu ga session end gashi nan 5, 8 ga watan 5 2024, a cikin watan May suka gwada.
Saboda haka ba wai wani lokaci abin ya ɗauka ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ne aka gwada, za aka zo aka yi staking ɗin Fish, tunda mun ga Fish kaga shi ma in game token ne, sai aka yi staking ɗin shi, aka yi generating ɗin W Cati. Wato kun ga kenan anan sun gwada wani model wanda zai zo ake amfani da shi akan main token ɗinsu mai suna Cati. So wannan dalilin yasa suka ƙirƙiri W Cati. Saboda haka ba kowa yake da shi ba. So sakamakon ba kowa yake da wannan W Cati ɗin ba, shine dalilin da yasa sai suka samar da XZen. Sun yi bayani duka akan dalilin da yasa suka samar da XZen. Saboda haka sai suka samar da XZen. Wannan XZen ɗin da suka samar, a farkon shi 'yan uwa sun riga da sun sani akwai wani tsari na Game Spine wanda mun yi ta turawa, wanda suka zo da shi ta hanyar wannan Game Spine ɗin ake samun shi. To sai suka ga cewa Game Spine ɗin ma dai jama'a ba su same shi ba. Kuma ana son ne jama'a su same shi saboda ya kasance waɗanda ba su da W Cati yanzu sun samu damar da za su sami XZen. Wannan duk za su zama kusan kamar value ɗin su ɗaya ne gurin bayar da airdrop. Saboda haka idan baka dace da samun W Cati ba, at least yanzu zaka sami XZen. Shine dalilin da yasa suka kirkire shi. Kuma yanzu haka saboda ganin cewa jama'a da yawa ba su same shi din ba, sai suka zo da wani tsari wanda da a baya ma sun saka shi a gurin shop. In ka duba za ka ga akwai a cikin shop akwai abin da idan akwai package ɗin da idan ka saya a kullum za a baka guda 10. Muka duba za mu ga akwai shi, gashi nan, wanda ba saya bane ba ma ake yi, kawai wannan transaction ne kawai zaka yi, interaction ne kawai zaka yi da wallet ɗinka, ka yi approval, shikenan zaka ga an baka insha Allah. Saboda haka ganin jama'a duk ba sa yin waɗannan interactions ɗin, shi ma ba samun shi aka yi ba, sai suka zo da wannan tsari ɗin, wanda yanzu haka idan muka je wurin an za mu ga sun saka shi a gurin task. Sun sa shi a wurin task ne saboda a yi task a same shi, kuma duk dan saboda dai ya kasance jama'a sun same shi, shi ma wannan in game ɗin mai suna XZen, wanda kamar yadda na faɗa mana kusan kamar matsayin su ɗaya da W Cati a gurin rabon airdrop. Saboda haka idan baka da W Cati, zai zama kana da shi XZen. Kamar yadda na faɗa mana, bayan gurin mine akwai inda zaka iya ganin shi a nan gurin asset. Idan ka shigo wurin, I mean wurin invite, in ka zo ka shiga wurin invite, zaka iya ganin shi a wurin invite. Kamar yadda na faɗa mana, gashi a nan gurin invite. In ka zo daga nan sama zaka ga wurin my asset. So a nan wurin zaka iya ganin shi. Kun ga gashi balance a nan muna da guda 2,070 na shi XZen, sai dai W Cati ba mu samu mun yi staking Fish a wancan lokaci din mun same shi ba. Sannan ga adadin Fish da muke da shi yanzu da kuma BKT. Duka dai na riga da na yi mana bayani akai insha Allah. Sosai shi wannan BKT da Fish, to da wanne za a yi amfani? So inda za ka ga wanda za a yi amfani da shi, shi kuma yana nan gurin Earn. Idan ka shiga wurin Earn akwai achievement. Idan muka zo daga nan gurin za mu ga achievement nan. So idan ka zo gurin achievement ɗinka, a nan za ka ga BKT production rate, wanda gashi nan a rubuce sun rubuta, na nuna mana tun a farkon bidiyo ɗin sticker ɗinsu. Kuma sun yi ta bayani a cikin channels da media handles ɗinsu cewa wannan BKT za su yi amfani da production rate ɗin shi ne. Gashi nan muka duba za mu ga BKT profit speed, wato adadin speed, adadin profit da yake samar maka, kamar a Hamster a ce maka profit per hour ɗin nan ne. So shi ma haka yake, based on upgrading level ɗin magenka da kake yi, adadin yawan wannan purchasing da kake yi da Fish da BKT kake sayan mage kake upgrading level, adadin yawan shi kuma wannan BKT din da yake samar maka shine zaka ga ana ganin shi in green a nan gurin. Zamu ga da yawan influencers sun yi ta magana akan shi, gashi nan in green a nan gurin zaka gan shi, gashi in green, gashi nan. Yanzu haka ina da 7371 quadrillion. Saboda haka wannan shine shi wannan BKT din da za a yi amfani da shi, wato profit speed din da yake samar maka per second. Wannan to shine insha Allah. Sannan idan muka koma shi kuma magana ta Fish, shi kuma za a yi amfani da fish consumption ne. In muka zo a nan din muka duba za mu ga akwai fish consumption, gashi nan fish consumption, wanda shi wannan fish consumption din muka duba yanzu haka za mu ga gashi na sama fish consumption, adadin yawan kifin da na kona kenan ya kai kusan guda 55,660, wanda wannan guda 55,000 din idan muka lissafa za mu ga ya tafi kusan $100 kenan, ya tafi more than $100 a price din shi kenan. So amma ni kuma kuɗin da na saka, idan muka duba zamu ga a nan gurin gaba ɗaya bai fi $19 ba, bai fi $20 ba. So inda ake samun ƙaruwan wannan abin, inda ake samun ƙaruwan adadin shine na samu ƙaruwan adadin ne ta hanyar fishing, wato wurin da na je na yi fishing a nan gurin. Idan ka zo kana fishing, so adadin da kake fishing yanzu idan muka duba misali, yanzu idan muka zo muka shiga wurin fishing, ba wai daɗewa zan yi ina fishing din ba, za mu ga yanzu gashi ina da guda 1968. So guda 1968 ɗin nan da nake da shi, akwai manual dama da ake yin fishing, sannan akwai auto. So zan danna mana auto ne domin shaf shaf nuna mana. In na zo, let's say idan ina so ya yi min gaba ɗaya adadin fish ɗina zai yi min sau 23 ne, amma yanzu zan sa rabi, zai yi min misali sau 11. Shikenan sai in ce start. To in na ce start a nan gurin, idan muka duba za mu ga gashi yanzu kifi na ya koma 2000 da wani abu. So amma kuma sai wani lokaci in samu, kun ga gashi ya je 3000 da wani abu. Kun ga gashi wani lokaci in samu, wani lokacin ya baya. So kun ga yanzu gashi kifi na ya koma 3500. Kun ga na kakkama kifaye da yawa ko? So yanzu inda za mu koma gurin, ko da a ce kifi na ƙone min shi akai, inda za mu koma gurin wannan achievement din, za mu ga production ɗina ya ƙaru, wato adadin kifin da na consuming ya ƙaru. Kun ga gashi yanzu adadin kifi na ya koma 55,990.
Adadin kifin da na consuming. Bari an ƙara koma mana domin dai mu ƙara tabbatarwa mu fahimci cewa a nan gurin ɗin. So bayan nan gurin, misali yanzu sai in zo in saya mage. Ai za mu gani, bara yanzu in yi canceling, misali in dawo, za mu ga idan ka shigo, in dai ka ɗan jima baka wannan adadin abin da na gaya mana cewa dama sai daga baya zan yi mana bayanin shi, wato abin da yake taruwa na offline earning ɗinka. So idan ka zo, ai za kamar wannan misali yanzu, kun ga ai kifi zan sa in saye shi, gashi kifi 500 da 520 zan saya mage. So idan yanzu misali na sa yanzu na saya mage, kun ga gashi yanzu na saya mage guda 500 da wani abu, amin, guda 391 akan kifi 500, wanda gashi yanzu autobot ina da nake da shi gashi yana ta haɗe min wannan maguna ɗin. Sannan ko da a ce misali yanzu bani da autobot, sai na zo na shiga wurin autobot ɗin, sai na saya shi wannan autobot ɗin, wanda akan 3,000, kifi guda 3,900 ake sayar da shi. So idan na saya, dama ni yanzu kun ga already na saya, shi ma za a yi min counting a matsayin consumption ɗina, a matsayin kifin da na consuming. So saboda haka idan ka koma gurin earning yanzu, za mu ga cewa wannan guda 500 da wani abun ɗin da yanzu na ƙona na yi amfani da shi na saya mage ya ƙaru a gurin fish consumption ɗina. Bara ya buɗe, yana kan yin loading ne. Idan ya shigo da mu wurin achievement yanzu, idan muka duba wurin ɓangaren achievement, so wayan ta ɗan yi nauyi gaskiya, ko kuma network ɗin ne ya nauyi. Gashi zamu ga idan na taɓa abu sai ya ɗan jima kafin ya buɗe. So idan muka duba zamu ga yanzu ga fish consumption ɗin nan, muka duba yanzu ya koma 56,500, wato wannan sayayyan da muka yi na mage guda 390 akan kifi 500 ya zo ya ƙara akan consumption ɗinmu. So wannan fish consumption ɗin da wannan speed per second ɗin, wannan profit speed ɗinka, su ne za a yi amfani da su, da kuma waɗancan in-game tokens guda biyu na WCATI da kuma XZEN, su ne za a yi amfani da su wurin raba airdrop. Make sure idan kana da kifi a balance ɗinka, ka je ka sayi maguna da shi, ko dai ta hanyar feed, idan ka zo feed nan gurin kenan ka je ka saya mage, ko kuma ta hanyar wannan offline earning da ake sako maka ka saya mage, ko kuma ka zo ka yi fishing da shi. Shi ma fishing yana da advantage ɗin shi, domin idan ka zo kai fishing, ko dai ka samu ƙarin kifi ko kuma ka samu ƙarin BKT, wanda wannan BKT ɗin idan ka same shi za ka iya amfani da shi BKT ɗin ne ka je ka saya, za ka iya amfani da shi BKT ɗin ka saya, za ka iya amfani da shi BKT ɗin ka saya mage. Wannan shine. In muka duba zamu ga yanzu haka gashi na ƙara komawa ina yin fishing, wanda gashi nan yana ta tafiya fishing ɗina. Zamu ga gashi nan yana ta yi. Wannan automatic ne, inda a ce manually ne, already mun riga da mun yi bidiyo ne yanda ake yin manual da yanda ake yin shi wannan auto fishing ɗin insha Allah. Wanda a ƙarshe yanzu kun ga gashi kifi na ya dawo 2,300, wanda idan muka koma kuma gurin shi wancan fish consumption ɗina, zamu ga cewa fish consumption ɗin ya ƙaru saboda na samu wasu adadin kifin su an ƙona su. Saboda haka wannan kifayen da na ƙona an yi min recording ɗinsu a matsayin fish consumption ɗina, ba wai na yi asaran su bane ba. Duk mun yi videos a baya, mun yi bayani insha Allah akan wannan. Gashi kamar yadda muke gani, wannan fish consumption ɗin gashi ya koma 58,000. Yanzu ya koma 58,000, wato na yi consuming ɗin kifi 58,106. Kun ga da lokacin da muka shigo a 50,000 yake da biyar, gashi yanzu har ya tafi 58,000. Kun ga har na ƙona kifi nawa? Na ƙona kifi yanzu gurin guda 3,000, wanda kuma lokacin da muka shigo kifi na bai fi 2,000 ba. So kun ga a wurin fishing na same shi. So if you are lucky, a wurin fishing zaka sami kifi da yawa, ka samu tarin fish consumption, kuma sannan ka samu adadin kifin da zaka iya sayan autobot da shi. Zaka yanzu muka duba zamu gani ban wani sa kuɗi da yawa a cikin wannan account ɗin ba, tun da gaba ɗaya abin da na kashe kun ga ko $20 bai ba. Amma gashi ina da autobot, wanda idan zaka saya autobot ɗin nan, zaka sa kifi ka saye shi, sai ka kashe wajen $7. Sannan ga kifin da na consuming ya kai kusan 58,000 yanzu, wanda 58,000 ɗin nan yanzu kifi ya kai kusan $100, ya kai kusan $100. To saboda haka wannan shine yanda insha Allah ake yi, kuma waɗannan su ne abubuwa ɗin da za a yi amfani da su a ita airdrop da za a bayar na Catizen. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.